Abubuwa guda 14 da ya kamata ce ka riƙe kafin ka fara creating ɗin bidiyo a social media. Dukkanin social media da zaka saka bidiyo, kafin ka fara creating ɗin bidiyo dai wanda zaka yi uploading ko kuma zaka yi publishing mutane su kalla, to ya kamata ce ka kalli wannan bidiyon domin zan faɗa muku abubuwa guda 14 wanda ya kamata a ce ka kula da su. Dan uwa, da fara, idan wannan farkon ziyartar ka wannan channel ɗin ta Ibrahim Tech Tube, kar ka manta ka danna mana subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance dukkanin sauran shirye-shiryen mu da zarar mu ɗora. Kar ka manta kuma sannan ka danna mana alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Wannan abubuwa da guda 14 da ya kamata a ce ka kula kafin ka fara ɗora bidiyo a social media ko kuma kafin ka fara creating ɗin bidiyo. Abu na farko, duk lokacin da ka yi cewa za ka fara creating ɗin bidiyo ko kuma kana da sha'awa cewa ka fara creating ɗin bidiyo wanda za ka riƙa ɗora akan social media kamar yadda kowa yake ɗorawa, to abu ɗaya da farko da ya kamata ce ka fara tunani shine akan me za ka fara. Akwai zaɓuɓɓuka da yawa a wannan wajen akan me za ka fara, akan saboda me, akan me zan yi bidiyo. Bidiyo ne wanda zan yi wanda mutane za su sha dariya a ba su nishaɗi, ko kuma bidiyo ne wanda zan yi wanda zan ƙara da mutane, ko kuma bidiyo ne zan yi ga dai kala kala idea da dama wanda za ka yi, wanda za ka ilimanta ne, ko kuma wanda za ka faɗa, ko kuma wanda za ka yi da dai sauran zaɓuɓɓuka. Abu na biyu shine nan za ka iya jure dukkanin wata wahala da kuma dukkanin wani ƙalubale da zai zo maka a cikin harkar ka da ka fara yi ta creating ɗin bidiyo. Domin ka sani, creating ɗin bidiyo ba wai sauƙi ba ne ba da shi. Duk wanda ka gani suna ƙirƙirar bidiyo, ba wai bidiyo creating ɗin bidiyo ba wai sauƙi ba ne ba da shi ba. Domin wani lokacin sai kai cewa ka tsane, kuma sannan akwai harkoki da yawa da suke da wa'innan wanda zaka ji cewa ka tsane su, amma dai wanda sha'awar ka shigo, to dole ne ka yi haƙuri, ka ga kasance cewa zaka iya fuskantar kowane kalar ƙalubale ya zo. Zaka iya yin haƙuri da komai domin ka cimma nasara da harkar ka ta social media. Zaka iya haƙuri da masu banzan comment ne da dai sauransu. Da dole ne sai ka tsaya kuma sannan kana yin bincike akan ayyukanka da dai sauransu. Abu na uku shine ka zaɓi wani kalar bidiyo za ka yi, wani kalar bidiyo za ka yi, kuma sannan wani kalar dai sound za ka saka bidiyon, za ka riƙa fitowa a cikin bidiyon ko ba za ka riƙa fitowa a cikin bidiyon ba. Wani kalar bidiyo za ka yi, za ka yi ne da ta hanyar tsayawa a yi masa editing mai kyau wanda zai kasance cewa za ka gani abubuwa da yawa suna motsa ko kuma kawai stock bidiyo za ka yi amfani da shi da dai sauransu. Abu na huɗu shine nan kar ka gaggawa domin ka ɗora content ɗinka akan social media. Kar ka gaggawa domin ka ɗora bidiyon da kai creating a social media. Kana creating ɗin bidiyo ba tare da ka tsaya ka yi masa wani gyare-gyaren da ya dace a ce kai masa ba, ka ciccire abin da ya kamata a ce ka ciccire ba, ka saka abin da ya kamata ka saka ba, kai ka je ka ɗora bidiyo da sauri, to wannan bidiyon naka zai zama cewa ba ingantaccen bidiyo ba ne. Ko da a ce mutum ya kalli wannan bidiyon naka, to zai ga wannan kuskuren da aka yi a ciki wanda baka tsaya ba ka kwantar da hankalinka ba ka cire wa'innan kuskuren da aka yi ba. Ya zama dole kafin mu fara creating ɗin content mu duka kulawa da cewa wani lokaci ya dace a ce ko kuma wani matsayi ya dace a ce content ɗin mu ya kai kafin mu ɗora shi, ko kuma wani kalar ɓata lokaci da wani kalar kuma aiki za mu tsaya masa wanda zai kasance cewa kowane bidiyo namu na musamman ne, mun kashe masa kuɗi, mun yi abubuwa da dama dai a kansa. Abu na biyar shine na akan me za ka yi bidiyo, akan abin da ma ka zaɓa da za ka yi bidiyo a kan shi, to yaya ingancin shi yake, yaya jama'a za su karɓi wannan abin nan. Ko da a ce ba abu ba ne ba ne entertainment ba, to ya kasance cewa wani abin kai masa abubuwa masu kyau, komai ka saka masa mai kyau. Kamar abu mafi muhimmanci a cikin bidiyon shine nan sauti da kuma editing. Sauti da editing abu ne masu muhimmanci a cikin bidiyo wanda ya kamata a ce kana kulawa da su, wanda ya kasance cewa kamar yi cover da dai sauransu, da title ɗinsa da thumbnail ɗinsa da sauransu, duk abu ne da ya kamata a ce kana kulawa da su. Abu na shida shine nan ka nemi lokaci mai kyau domin ɗora wannan bidiyon naka. Ka nemi lokaci, kyakkyawan lokaci wanda ya kasance lokacin da ya kasan da cewa ka riga ka gama haɗa analysis cewa mutane da yawa suna kan wannan social media. Domin a lokacin da za a ce mutane da yawa suna kan wannan social media, idan ka saki aikin ka, to mutane da yawa zai notification zai je musu, yana zo musu, kuma mutane za su danna su kalla. Saboda menene? Saboda a wannan lokacin suna kan wannan abun ne, kuma sannan ka saka musu wannan bidiyon. Ka gani mutane za ka ga bambancin kallon mutane a bidiyon ka. Za ka gani mutane da yawa suna kallon bidiyon ka inda ka ɗora a wannan lokacin, kuma za ka gani kana ƙara samun mabiya inda ka ɗora akan irin wannan lokacin da ka zaɓa, ko kuma in ce irin wani lokacin da analytics irin ya dai maka calculation ka saka, to tabbas za ka gani bambancin da mutane za ka saka a wani lokacin da za ka saka a wannan lokacin, za ka ga wannan bambancin. Da haka riƙa targeting na lokacin da za ka riƙa ɗora aiki. Na bakwai shine nan ya kamata a ce Ka nemi suna mai kyau wanda ya kasance cewa duk wanda ya shiga social media ya searching din wannan sunan, to kai kai kaɗai ne yake da wannan sunan, sunan ka ne zai zo a farko ba tare da wani ya biyo sa ba, ya yi masa recommending ba, ba tare da mutum ya sha wahala ba. Ko yana saka wannan sunan, kuma sannan ya kasance gajeren suna ne wanda ba zai ba mutane wahala ba wajen haddacewa ba. Idan ka rubuta kamar Ibrahim TechTube haka, to kana yin searching ɗinsa ka gani a kowane social media, in dai har muna da account a nan, kana yin searching ɗinsa za ka gani an rubuta maka Ibrahim TechTube, za ka gani dukkanin, za ka content ɗin da muke ɗora akan wannan social media. To kamar ka tsaya ka zaɓi sunan da za ka zaɓa, kuma sannan sunan da za ka zaɓa ya yi matching da irin content ɗin da kake yi, to shine nan wannan mutane za su fi ziyartar channel ɗinka, za mu san ga irin aikin ga kowa yana jin sunan ya san dama wannan channel ɗin ta technology ne, ko kuma wannan channel ɗin ta wasanni ce, ko kuma wannan channel ɗin ta labarai ce da dai sauransu. Abu na takwas shine nan, ya kamata a ce idan har ya kasance ka fara creating ɗin bidiyo, to kada ka ce za ka ɗora a YouTube kawai, ko kuma za ka ce za ka ɗora a TikTok kawai, ko kuma za ka ce za ka ɗora a Facebook kawai. To ya kamata a ce kowane social media ka bi ka riƙa ɗora content ɗinka, ka bi ka riƙa duk kana ɗora musu content ɗinka akan wannan social media. Saboda me? Saboda mutane da yawa za su riƙa ziyartar wannan social media naka, za su riƙa mutane da yawa, za ka riƙa janyo mutane daga can, daga can, daga can, za su riƙa zuwa suna duba aikin ka, suna maka subscribe, kuma sannan suna ƙara bibiyar ka a dukkanin sauran social media da kake saka manya-manyan ayyukan ka. Don haka bai dace a ce ka tsaya a kan social media guda ɗaya ba kana saka masa ayyukan ka ba. Kamata a ce ka zagaya kowane social media kana saka dukkanin ayyukan ka, dukkanin content ɗinka kana sakawa a kowane social media. Abu na 10 shine nan, ya kasance cewa sunan da zaka saka wa bidiyon ka, ko kuma in ce irin dai sunan da zaka yi masa wajen title ɗin nan, to ya kasance cewa ya yi matching ko kuma in ce ya daidai da abin da ke cikin bidiyon ka. Kar ka saka abin da yaudara, abin da yake title ba shi yake cikin bidiyon ba, wanda ke kan thumbnail ba shi yake cikin wannan bidiyon ba. Ya kamata a ce ka kula da wannan. Kuma sannan idan har ya kasance cewa ka za ka rubuta title, ka rubuta short title wanda mutane ko da a ce mutum ya kalli sunan ya riƙe sunan, zai je ya dawo, idan ya dawo ya nemi wannan bidiyon to zai same sa ba tare da ya sha wahala ba ko kuma ya manta sunan saboda yawan da sunan yayi. Ya kamata a ce wannan ma kula da shi a dukkanin da zaka fara ɗora bidiyo akan social media. Kafin mu je a zuwa na 11, bari in ɗan sanar da kai wannan abin. Wannan bidiyon da muke ba wai muna yi ba ne ba ga iya waɗanda wai za su fara creating ɗin bidiyo akan social media ba a wannan lokacin. A'a, mun yi shi ne ga kowa da kowa. Ko da a ce kana creating ɗin bidiyo a social media, to wannan bidiyon zai dai amfane ka. Ya kamata a ce ka kalle shi daga farko har ƙarshe. Abu na 11 shine nan, ka ba wa kanka cikakken lokaci da zaka zauna kai tsaftataccen tunani, kuma sannan kai creating ɗin tsaftataccen content, domin kai ne zaka riƙa creating ɗin content, to dole kana son nutsuwa, dole kwakwalwarka tana so ka zauna ka nutsu ka creating ɗin content ɗinka, ka rubuta shi, in ma rubuta ne, in kuma kawai ɗauko mic zaka yi, ka ɗauko wayarka ko kuma kai bidiyon ka kawai ka yi, zaka fito a cikin bidiyon ka komai da komai da zama normal. To amma dai ka tsaya kana ɓata lokaci domin ka riƙa tunanin da cewa me zaka yi, me za ka yi wanda zai kasance cewa fitacce ne a cikin bidiyon ka, me za ka yi wanda zai kasance bidiyo ne mai kyau. Ya kamata ce ka tsaya kana bashi cikakken lokaci, domin wannan abu idan ya kasance cewa baka bashi lokaci, to kai ma kanka ba za ka gane me kake yi ba akan social media. Ya kamata ce kana bashi lokaci domin shi yana son full time ne, full time job a koda yaushe. Abu na 12, kowane kalar content kake yi, ya kamata a ce kana ba da talla na wannan content ɗin da kake yi. Kana ba wa mutane, kana ba da talla, ai maka talla, ai maka advertising haka da dai sauransu. Ya kamata a ce kana bayar da talla, ana maka advertising kamar tallan kai kanka da dai sauransu. Ya kamata a ce kana ba da talla domin wannan shine nan wani babban ɓangare wanda zai sa mutane a san ka da dama. Ka biya kuɗi a yi maka talla, kuma sannan a san ka, kai ma nan gaba wasu za su kawo maka su biya ka kuɗi kai masu talla, su ma a san su da dai sauransu. Abu na 13 shine nan, ka iya komai da kanka. Ina nufin cewa ka iya komai da kanka, in ma buɗe account a social media, in ma yin login na account ɗinka, in ma kuma su gyare-gyare wanda ya zama cewa kamar gyaran cover haka da kuma da gyaran logo haka da dai sauransu, da kuma ɗora bidiyo da dai sauran abubuwa da dama, da yin editing da dama da sauran abubuwa. Duk abin da ya shafi bidiyon ka ya kamata a ce ya zama to cewa ka iya wannan abin. Da abin da ya shafi social media ɗinka da bashi tsaro da dai sauransu, ya kamata a ce kai ma ka iya wannan abin. Ko da a ce ba kai ke management na wannan abun ba, domin akwai wani lokacin da ya zo dole ne sai ka karɓa wannan aikin ka yi da kanka. Ya kamata a ce ka tsaya ka koyi komai da kanka, ba dole ba sai ka ba wani bai na maka management ba, kai ma ka tsaya koyi komai da kanka.
Duk da cewa zaka iya ba mutum wani su yi maka management, domin kai ba za ka iya kula da komai ba da kanka. Idan har ya kasance abinka ya ci gaba sosai, ba za ka iya kula da komai da kanka ba. To ya kamata a ce ka tsaya, ko da a ce ba za ka iya kula da komai da kanka ba, ya kamata a ce ka iya abubuwa da dama wanda ya danganci wannan abin, ka san abubuwa da dama saboda tsaro dai, kar a yi maka irin abubuwan da ake yi wanda za ka gani an yi maka abu kamar bypass haka, wanda kai da kanka ba za ka fahimci wannan abun ba. To ya kamata a ce ka tsaya koyi komai, ka san komai, ka san komai dai, ga yanda ake yin sa, ga abin da yake, ga yanda tsarin yake, kuma sannan ga abin da komai ka gani a channel ɗinka ko kuma a sauran social media ɗinka, za ka fahimci wannan analytics ɗin me yake nufi da dai sauransu. Abu na 14 na musamman, ya kasance cewa kana bibiyar dukkanin wani social media ko kuma wani account ko kuma wata channel wanda ya kasance suna kawo updating akan abin da ya shafi wannan social media ɗinka da yanda za ka yi wasu dabarun da dai sauransu, domin ko da a ce wani matsayi ka kai, ba za ka yi kankanta da koyan abubuwa, don wasu abubuwan ba za su kasan an yi su ba. Za a yi wani updating ɗin akan social media ma da yake a canza wani abun ba tare da kai ka san an yi wannan abun ba, an canza wani abun. To don haka hanya ɗaya ce mai sauƙi ka duka bibiyar irin channel ɗin nan ta muta. Wannan channel ɗin mu ce wacce muke kawo muku update akan sauran social media, musamman ma YouTube, wanda muka fi kawo muku update akan sa da abin da ya shafe sa. Za ka iya zuwa wannan channel ɗin tamu ta Ibrahim Tech Tube, ka yi searching ɗin ta a YouTube, ko kuma ka danna profile ɗin mu idan kana kalla ne akan a TikTok. Za ka iya danna profile ɗin mu kai tsaye ka zo zuwa YouTube channel ɗin nan mai suna Ibrahim Tech Tube. Kai tsaye ka danna mana subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance dukkanin shirye-shiryen mu da zarar ɗora. Wannan shawara ce na ba ku, ya kamata ce kuna bibiyar dukkanin wata channel ta wasu ce, turanci ce da dai sauransu, kuna bibiyar su dukkanin da wanda zai za su yi magana dai ku fahimta, kuna bibiyar su domin ku duka fahimtar sauran abubuwa wanda suka shafi dukkanin wasu.